Alhamdulillah. Allah ya taimake ni ba mu saɓani da kai ba. Alhaji, yanzu abashi ya same ni ya ci mutunci na a gareji. Kai banda Allah ya sa Allah ya kawo min ɗauki, da ba wannan magana ake bi yanzu. Da ila ko ya kashe ni ko da ya mun wani mummunan rauni Alhaji.
To sai aka yi ya.
Ah, Alhaji, wannan ba babban matsala ba ce?
To shikenan, yanzu ni ya kake so in yi? Ni kake so in je in ra maka faɗan? Eh?
Amma Alhaji, ai gwara da na zo na faɗa ma, in dai na biye masa ba.
To sai aka yi ya Kai yanzu mashin da ranka da lafiyarka kana saurayinka da kai sai ka tsaya wani zo har inda kake sana'a ya ci maka mutunci.
Idan ya kashe shi. Ai Alhaji, gani ni bai kamata in biye masa ba.
Ban da kai sakare ne kai, a bashan me? A bashi ko da cakulkulu ba ka kai shi kasa ba.
Alhaki dan ko hannun haɗa shi ke mannewa, duniya juya ko ta yi cikin bata haife ba. Alhaki ga mai ci na ƙara masa raunin imani, kuma haki idan har an ka biya shi da nauyin mizani. Imani na wanda ya biya shi na cire dukkan ƙaulani. Haƙi da ba shi tsufa ya wuce maƙarkon beni. Sauke haƙin mutane ya wuce komai amfani. Nauyin haƙin mutane na rage nauyin mizani. Mai cin haƙin mutane ya fita sashen 'yan birni. Jarabta in ta bi alhaki sai an yi kuka.
Ba kai maƙiyin Allah ba. Sai na ga bayanka. Ba wani dalili da zai sa ba zan ga bayanka ba.
Haba malam, haba malam, ya za ka zo ka shaƙe mutum har wajen aikinsa? Eh, me maka?
A bashi.
Lafiya Mala Abashe, ya haƙuri dan Allah.
Wai ku kuna gani?
Haba Mala Abashe, da girman ka ana baka haƙuri ba za ka haƙura ba? Dan Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Ka je kotu ka yi shaidan zurko? Ka je kotu ka yi shaidan zurko?
Harisu.
Matsiyaci wanda zuciyarsa ta cika da rashin imani. To ka saurara, ka ga abin da zai biyo baya a kanka. Ni ne ajalinka.
Harisu, ba ku gani? Harisu, kuna na aka yi haka? Duk gabar da ƴan kutuma. Kuna na aka yi haka?
Kai! Yanzu shi kenan ba rajista. Muna ji muna gani. An ba mu takarda muna aikin nan kwatsam sai a wayi gari wai wata kotu ta ce ta dakatar da mu. Haka ake yi dama.
Alhaji ai
Bayan mu ma gwamnatin nan fa ita ce ta ba mu takardar izinin ɗiba yashin nan a gurin nan. Sannan sai wata sai kawai wai sai a ce wai kotu, kotu.
Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Abubuwa irin waɗannan dama sukan faruwa. Yanzu kawai abin da ya rage mana shine mu ma mu bi ta wata hanya da za mu samu mafita.
To akwai wata mafita da gwance wai kotu ce ta ce ka bar abu za ka yi faɗa da su ne?
Akwai mafita, Alhaji.
Ta yaya?
Yanzu mafita ɗaya kawai shine court order za mu je mu samu. Ta ba mu izini na ci.
A ina take, a nan garin take ko a Abuja ko ina ne? Sai mu same ta.
Alhaji, ba mutum ba ce. Ina nufin za mu je mu nemo izini daga kotu su ba mu damar ci gaba da wannan haƙar.
Au, wata shari'a kenan na za mu je mu ta yi saboda kai sana'a ka ce kai shari'a. Ko?
Ba haka nake nufi ba.
Ah,
Ai ni da kai duk mafita muke nema. Wannan shari'a da kake gani mace ce da ciki, ba a san me za ta haifar ba.
To mace da ciki, mace da ciki, mace tana iya, mai ciki tana iya yin bari. Ana kuma iya haifar ɗan bare. Yanzu mu idan wannan macen taka mai cikin ta haifan mana ɗan mara rai, ya za mu yi?
To mu wannan tamu matar ba za ta yi bari ba, kuma ba za ta haifi marar rai ba. Da ransa zai zo.
Kai fa ba rajista ne, ba wai dafta ba ne.
Alhaki ɗan kwikwiyo idan ya wuce ta kanka ba zai bar waninka ba.
Abashe? Me yake faruwa Abashe? Abokina magana nake ma.
Alhaki ɗan kwikwiyo idan ya wuce ta kanka ba zai bar waninka ba.
Abashe, wai me yake faruwa ne? Hmm? Abin da ya faru ya ringi ya faru. Tunda yanzu magana tana gaban kuliya. Duk da ma dai ba mu shirin samun nasarar ba, ya kamata dai a ɗauki matakin gyarawa.
Azumi, wace irin maganar banza kake faɗa mu? Da muna da iko, ko ina da iko, da tuntuni na magance wannan lamarin.
Ka kwantar da hankalinka abokina. Tunda na riga na san halin da ake ciki, zan baka gudunmawa.
Gudunmawa da zaka ba? Ni kaina na kasa magance wa kaina wannan lamarin. Kai wace irin gudunmawa zaka iya bani? Ina so ka sani, ni da kai ƙwaryar sama ce take dukan ta ƙasa.
Duk da haka dai Abashe, kada ka manta duk da mu talakawa ne, hakan ba zai hana Allah ya ba wani damar da a cikin mu wani bahi da ita ba. Kuma insha Allahu Abashe, za a samu mafita daga ɓangare na.
Alhamdulillah. Allah ya taimake ni ba mu saɓani da kai ba. Alhaji, yanzu Abashe ya same ni ya ci mutunci na a gareji. Kai banda Allah ya sa Allah ya kawo min ɗauki, da ba wannan magana ake bi yanzu. Da ƙila ko ya kashe ni ko da ya mun wani mummunan rauni Alhaji.
To sai aka yi ya.
Ah, Alhaji, wannan ba babban matsala ba ce?
To shikenan, yanzu ni ya kake so in yi? Ni kake so in je in ra maka faɗan? Eh?
Amma Alhaji, ai kwara da na zo na faɗa ma, in dai na biye masa ba.
To sai aka yi ya.
Kashe shi.
Kai yanzu mashin da ranka da lafiyarka, kana saurayinka da kai, sai ka tsaya wani zo har inda kake sana'a ya ci maka mutunci.
Ai Alhaji, gani ne bai kamata in biye masa ba. Bayan da Allah ya sa aka raba mu, na ce to bara in zo in faɗa maka.
Ban da kai sakare ne kai, a bashan me? A bashi ko da cakulkulu ba ka kai shi kasa ba.
Alhaji.
Kai dala kai.
Na lillahi wa inna ilaihi. Alhaji! Bara dai ka gani in bi bawan Allah na hannun nan. Abu zai.
Barista, mun zo neman alfarma ne wajenka. Wannan bawan Allah da yake gani Mala Abashe, na san shi sosai. Wallahi wani mai kuɗi ne ya ƙwace masa filinsa. Wadda kimanin filin, darajar filin ta kai kimanin naira miliyan 100. Shine muka zo ka taimaka mana.
Ai haka ake fama da wannan matsala.
Wallahi ranka ya daɗe, to shine muka zo akan ka tsaya mana Wajen ƙwato masa hakkin filinsa. Alabashi idan an yi nasara sai ka faɗi abin da za a biya ka.
To, na fuskanci bayananka. Ni yanzu me kuke buƙata daga ɓangare na?
Mun zo ne akan ka shige mana gaba sakamakon da an je kotu rashin ƙwararan hujjoji kotu ta kori ƙarar.
Magana gaskiya, ni da kake kallo na, ba na aiki har sai an bani wani kaso 70 ko 80 na daga aikin da kuke buƙata.
Na fuskance ka barista. A taimake mu dai.
Barista, dan Allah ka yi haƙuri ka taimake ni. Filin nan shi ne madogarata, da shi na dogara. Ka yi haƙuri ka taimake ni. Kuma mun zo wajenka ne domin ka zama lauya a gare ni, domin mu samu mu ɗaukaka ƙara. Hakan muna ganin zai iya taimaka mu wajen gabatar da hujjoji masu ƙarfi. Sakamakon rashin waɗannan hujjojin ne a shari'a ta baya muke ganin alƙali ya kori ƙarar.
Gaskiya ne ranka ya daɗe, a taimake mu.
Ba wai taimako ne ba na yi, amma ni tsarin aikina ne haka, kamar yadda na faɗa a baya. Ni yanzu zan koma ofis, ina da baƙi suna gabana.
A taimake mu barista, a taimaka mana.
Ai na riga na gaya muku.
Alhaji, na so ne dama maka jaje akan dakatar da wannan aiki da aka yi. An kuma da Allah a yi min haƙuri, ban samu na zo na gabatar da jaje na da wuri ba sakamakon wasu 'yan ayyuka da suka ɗan tsare ni. Haka ne.
Ni dai a inda nake hulɗa da bankin ku, da wannan abun ya faru, idan zan ga waɗanda za su zo a gaba-gaba da nuna mun baƙin cikinsu da wannan abu, kana daga cikinsu. Amma ban ganka ba.
Gaskiya ne.
Ni kuma wallahi kaga a rayuwar nan dama sai ludayinka na kan dawo kana wani ƙadami sannan ake yi da kai. Allah ya shi kyauta. Na gode, na gode.
Amin amin. Sai dai kuma Alhaji na zo maka da wani albishir.
Bashir ko na me kuma?
Ƙwarai da gaske. Wato Alhaji ka san babban bankin ƙasa wato CBN yana hulɗar daloli tsakaninsa da bankuna. To kuma banki na aka ce ya cancanci ai wannan harka da shi. Sakamakon haka aka nuna min cewar in samu manyan mutane masu ƙarfin jari wanda za a iya wannan harkoki da su. Tunanina bai faɗa ko ina ba sai a kanka. Domin ina tunanin cewar da kai za mu yi wannan harka, kuma wannan harka harka ce buɗaɗɗiya, harka ce wadda kana cikin AC a kwance kuɗinka za su dinga shiga suna fita suna hawa. Za ka samu gwaggwaɓar riba kan wannan al'amari. Shi yasa na ce bari in gaggawa gaya maka domin a fara da kai.
Yanzu kai manaja, in ban da abinka yaushe ake kuɗin ƙasa gari ya tashi? A'a, manaja hankalinka alƙalinka. Na zuba kuɗi, na labta kuɗi a ɓangaren yashin nan. Ban samu komai a ciki ba. An zo an dakatar da harkar nan. A'a, ina tunanin ya za a yi, ya za a yi harkar nan ta dawo saboda hankali na ya dawo jikina. Ka zo ka ce a zo a yi wata harka har ta ya za a yi ta?
Wato Alhaji, wannan abin alherin da na zo maka da shi, idan da ka san sirrin da ke cikinsa, da ba ni ne zan neme ka ba, kai ne za ka taso ka zo ka neme. Amma ganin cewa ya kamata in gaya maka domin ka cancanta, shi yasa kai ne mutum da farko da na fara gaya wannan harka. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa aka yi wannan harkar rashin jini rashin tsafi. Kana zaune a AC za ka dinga ganin kuɗinka suna hawa. Ina mai tabbatar maka da wannan.
Wato na lura dai manaja kamar kana da ɗan wani ƙwarin gwiwa dangane da wannan magana da kake.
Ƙwarai da gaske.
Yaya abin yake? Yi mun bayani.
To, bayanin da zan maka ba bayani ne da za mu zauna a nan mu yi shi ba. Bayani ne da ya kamata mu ware lokaci ga ni ga ka ga barista Ali.
Yawwa! Ba rajista. Duk abin da za a yi maka sako shi a cikin yarda. Za mu yi haka nan ba da lokanin in dai haka ne, to nan da cikin ƙanƙanin lokaci zan kira ka ga ni ga ka ga ba rajista mu zayyana abin da za a yi. Sai in ji. In ya amince ni ma na amince.
Insha Allah za a samu.
Shi hakin wani in ka ƙwace ko ka sace daudar zuciya ce. Alhaki sakamako
Wato, Azumi ba wai Na gaza wajen ganin ƙoƙarinka ba ne. Ni gaskiya ba zan ƙara zuwa wajen da muke neman taimako don a taimaka mana ba. Hakkina ne, hakkina ne, aka zalunce ni, to na bar wa Allah.
Abashe, ai ba a kai matakin da zaka ce ka bar wa Allah ba. Shi kansa Allah ai ya ce idan an zalunce ka akwai hanyoyi da dama da zaka bi don neman hakkinka.
Lazim ba sai ina da damar ba, ban da ita. Kaga ko ba wani dalili da zai sa ba zan bar wa Allah ba. Allah zai mun sakayya ranar tsayawa a ranar da za a tara kowa ba mafita.
Har yanzu ba kai ƙoƙarin da za a yi maka uzuri ba. Mu ci gaba dai da nema, za a samu fita in Allah ya yarda. Hakan za a yi. Ka sake haƙurin. A sake haƙuri ɗin ne.
Harin kaɗa alhaki in alhakinsu ne kuma kai kana sane.
To ba damuwa. Insha Allah. To Allah ya saka da alheri. Masha Allah. Assalamu alaikum. Mala Abashi?
Alhaji.
Yaushe ake irin wannan rayuwa, Mala Abashi? Kawai dan an samu 'yar matsala ta gifta a tsakanin ciniki bai yiwu ba, sai ka ɗauke kafa da ni, baka zo ofis ɗina, baka zo gidana ba, ba zumunci. Ai ko ba komai za a kawo ziyara a gaisa, ko ba komai zumunci yayi ƙarfi.
To Alhaji, ina ni na samu kaina tunda muna kotu.
To Mala Abashi, ni ta ina zan san kuna kotu in banda yanzu da ka faɗa kunne na ya ji?
A yanzu haka Alhaji, kotu ta kori ƙarar. Amma na duba na ga
Ai babu ta yadda za a yi kai nasara, kuma dole alƙali ya kori shari'ar a kotu. In banda kai, ta yaya za ka kai ƙara kotu kuma ka ce kai za ka tsaya wa kanka a kotu har ka yi tunanin nasara? Ai maka batun nasara ma ba ku ɗauko hanya da shi ba, duba da irin mutumin ma da za ku gwabza da shi a kotu.
Gaskiya ne Alhaji. To wannan dalilin ne ya sa na zo gunka don ka taimaka min da wasu 'yan kuɗaɗe da zan iya samun damar ɗaukar lauya domin mu samu mu ɗaukaka ƙara.
Kwantar da hankalinka. Zan taimake ka da lauya, amma fa da sharaɗi. Sharaɗin kuwa shi ne, bayan ni da ku ba na buƙatar wani ya san mun yi wannan zancen da ku ko har ma na taimake ku, ba na buƙata. In har ina buƙatar hakan ta faru, to da lauyana na kaina zan ba ku. Kaga duniya za ta sani kenan. To ba na buƙata, wannan shine sharaɗin, amma in kun yarda.
Insha Allahu Alhaji, wannan magana kamar an tona ƙasa an binne ta.
Kun tabbata?
Insha Allahu.
Gaskiya ne Alhaji.
Ba ku da matsala.
Mun gode, Allah ya saka da
Gali. Abin da isa na kirawo ka ba wani abu ne isa na kira ka illa amana. Sanin kanka dai ɗai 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 'yan canji irin ka na san su barkatai. Amma na riƙe ka. Me isa na riƙe ka? Amana.
Wannan haka ne Alhaji.
Ni dai ka canja min dala, ka canja min kuɗi na ƙasashen waje iri-iri. Da ni ban isa in ce maka ga adadin abin da ka canza min ba. Ba san ba ko kai za ka iya lissaftawa.
Wannan gaskiya ne Alhaji.
To kuma ni in zo da kaina ko in tura iyalina ko abokanai na a yi musu, ban taɓa ganin samun ba, ban taɓa samun matsala da kai ba. To shi isan ya nace ka zo mu ƙara haɗewa don wannan zumuncin namu ya ƙara yauƙaƙa tsakanina da kai. Ni ma na shigo wannan harka ne taku ta canji nake so in yi. Ya ka gani, tana ci ko ba ta ci?
Allah Alhaji.
Ƙwarai da gaske.
Kai, alhamdulillah. Alhaji, na yi matuƙar farin ciki da shigowarka cikin wannan harkar. Yadda ka shigo cikin wannan harkar, insha Allah Alhaji ka shigo da hannun dama. Daman mutane ake buƙata irin ku Alhaji, kamar kai yadda kake da kwastomomi, kake da manyan mutane a hannu Alhaji. To wallahi ina tabbatar maka Alhaji, yadda ka shigo harkar nan ba ƙaramin kwashewa za a yi ba.
Dama haka ake so, ka san aka ce in baka san gari ba saurari ka.
Wannan haka ne Alhaji.
Eh, to wannan harka gadan-gadan na shige ta ka'in da na'in zan yi ta. To amma fa da ɗan gari kan ci gari. Ko ba haka ba ne? Tunda dai dama kai ƙarƙashin wasu suke kake, ni kai nake so in jawo ka ka dawo wajena a yi tafiyan nan da kai saboda ka san harkas. Zai yiwu?
Ah, alhamdulillah Alhaji, wannan ai an gama ma ai tayu ai. Alhaji, akwai wani wanda ya wuce kai ne? Kai ne kata Alhaji. Wannan harka to insha Allah zan riƙe maka amana fiye da yadda kake tunani.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To ka san ni ba 'yan ƙanƙanuwa harka zan yi ba, babbar harka zan bi. Saboda haka ina so bayan kai za ka samo mana wasu yara da za mu yi tafiyan nan da su masu amana irinka. Kar ka je ka kawo mana mahaukata 'yan shaye-shaye ko yara 'yan ƙarya da za su zo su shiga dukiya ba su san yadda aka yi aka tara ta ba, su shiga ciki su ta bindin-bindin suna burge abokanai da 'yan mata. Ba irin su nake so.
A insha Allah Alhaji za a duba. Eh, a suna nan ma Alhaji ai. Suna nan da yawa, insha Allah za a bincika za a samo masu amana.
To alhamdulillah. Yanzu abin da nake so da kai, ka je ka tattaro yaran da kake jin zami. Ina son aƙalla ba a ƙasar ba kamar guda kai ko sun kai shida ba komai.
Haka ne.
Kowanne ya zo da bayanin ajiyarsa a banki da dukkanin abin da zan yi magana da shi ba rijista nawa. Sai mu zauna da ni da kai da shi gaba ɗaya da yaran, sai a zauna sai a tantance. Saboda a tafiyar nan, saboda ba na son homa-homa, komai na ni cikin tsari nake yi.
Ah to alhamdulillah Alhaji. Na gode sosai Alhaji.
Yawwa.
Insha Allah za mu riƙe ma amana. Allah ya ƙara arziki Alhaji.
Amin.
Allah ya ji kan mahaifa.
Amin, amin, amin.
Godiya muke Alhaji.
Amin, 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 amin. Na gode.
Alhamdulillah.
Buɗe firij ka ɗauki ruwan sanyi ka sha.
Alhaji ai ni da na samu ruwan sanyi ga ruwan sanyi a ƙasa.
Da ya biya shi na cire dukkan ƙaulani. Haƙƙi da ba shi tsufa ya wuce maƙar Sauke mutane ya wuce
Alhamdulillah. Allah na gode maka. Haƙurina ya riski arzikina. Tabbas addu'ar da na daɗe ina yi, Allah ya karɓa. Allah na gode maka. Alhamdulillah, jazakallahu khairan.
Sashen 'yan birni jarabta in ta bi alhaki sai an yi kuka.
Shi ko wani irin laifi ya da za ku miƙa yaro ga 'yan sanda saboda Allah?
Ai Alhaji, yaranka babban laifi ya aikata domin zuwa ya bi malami har ofis ya masa dukan tsiya. Kuma ya mashi munanan raunuka.
Duka?
Ƙwarai ko, yanzu haka ma yana asibiti, ba mu samu sakamako daga hannun likita ba.
Subhanallah. Abu bai daɗi ba. Yanzu to menene abin yi?
Ai Alhaji, magana tana hannun shugaban makaranta, Vice Chancellor.
Alhaki dan ko hannun haɗa shi ke mannewa, duniya juya ko ta yi cikin bata haife ba. Alhaki ga mai ci na ƙara masa raunin imani, kuma haki idan har an ka biya shi da nauyin mizani. Imani na wanda ya biya shi na cire dukkan ƙaulani. Haƙi da ba shi tsufa ya wuce maƙarkon beni. Sauke haƙin mutane ya wuce komai amfani. Nauyin haƙin mutane na rage nauyin mizani.